Bello ya fito.
Ya fito a kai jama'a na Allahu akbar.
Musa mai guduma yaƙi kenan.
Suna gudun uwa da ƙani. Wallahi da Musa da Ali suka yi lokaci ɗaya. Sarkin damben Najeriya. Ga dai sarkin damben Najeriya Ali Kanan Bello na ya riga shigo cikin hili. Shi ma na hango Dogon Kyallu ga can dai yana ansa shawara. Wallahi dai gashi nan dai Ali ya riga ya shigo, sarkin damben Najeriya kenan, da kuma shi kashi Dogon Kyallu gashi can na ga ya shigo.
Na samu 30,000 a dambe. Kai baka da ko 100, kai na baka 30,000, buge shi. In baka buge shi a ba ka ce an ba.
Sai basara kenan wallahi dai. Dogon Kyallu gashi nan na hange shi, ga basara kenan da ya riga ya shigo shi dai. Wannan damben nasu dai a dambe ne na kowa ya san kowa.
I believe in physical reality. Dambe ne.
Wannan damben nasu dai kowa ya san kowa, wanda a shi Dogon Kyallu ya tabbatar da cewa to ko dai Ali Kanan Bello ya bige shi, wani ɗan abu ɗaya ne ya ɗauki da ya rage kaɗan cikin kashe-kashen da ya mai.
Ladies and gentlemen,
Da haka ba Dogon Kyallu shi ke bin a Ali Kanan Bello kisa.
And the old king, Ali Kanan Bello.
Da sun riga sun shigo dai, ga damben nan dai za a ci gaba da yanzu a halin yanzu dai. Ta. Alƙalin wasa ya riga ya hura, ciniki ya shiga. Sarkin damben Najeriya Ali Kanan Bello ne da kuma Dogon Kyallu. Ga damben nan dai kamar yau gani.
Sabon sarki da tsohon sarki.
Sarkin damben Najeriya Ali Kanan Bello, Dogon Kyallu.
Ya haɗu da Ali Kanan Bello.
Wallahi damben nan dai kowa ya san kowa kamar yadda ake nake ta gaya muku. Wasan su wasa ce wadda kowa ya bige wani, da haka ko an bige mutum nan ba wani abin mamaki ne ba, dama an daɗe ana yi.
Shi ne mai baƙin wando.
Allah Ubangiji kai ka san me zai faru. Ga dai damben nan dai, ga damben nan. Allah kai ka san me zai faru.
Yana kuka, gurma na kuka. Saboda jiya arewa ba su ji daɗi ba, suna neman tunawa.
Ga damben nan dai.
Na arewa suna addu'a. Ga jiya nan na arewa suna addu'a.
Dogon Kyallu ne dai da Ali Kanan Bello, sarkin damben Najeriya.
Kai jama'a.
Wallahi dai ga damben nan dai.
Malam da Allah ya kashe don Allah.
Dogon Kyallu ne ya mamai Ali Kanan Bello, wallahi ya kai mai duka.
Allah ya ce ba ka bugu na wallahi.
Dogon Kyallu ne dai da Ali Kanan Bello dai.
Kare aka yi wallahi.
Wallahi ga damben nan dai aka ana ta zagaya fili.
Ali Sarki ya yi defending yau. Ali Sarki ya yi defending yau. Yanzu tana ƙara kai. Kai ya ka.
Wallahi dai ga damben nan dai.
Ba gudu aka ba gana.
Dogon kayya ya kama Ali bugu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sarkin damben Najeriya ya halaka Dogon Kyallu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sarkin damben Najeriya ya halaka Dogon Kyallu wallahi. Ya shigo fili a fusace wallahi. Sarkin damben Najeriya Ali Kanan Bello. Allah ya ga hilin nan kamar yadda kuke gani duk yarin caɓi. Ko ina murna ta ɗauka. Ali Kanan Bello ya halaka Dogon Kyallu. Na rantsi da Allah sai da Dogon Kyallu ya buga ya tangada. Kaɗan ya ragewa da wallahi ya zo idawa, dama ba a ɗauki bugun matacce wallahi. Na rantsi da Allah ya zo idawa ɗaya sai ya ji hannu daga saman iska na daga ina. Bai san miya kai ba, na rantsi Allah sai dai ya ji ana celebration. Shansu shagon diga kuke tare da shi. Yawa masoyan goro ma da rakiyar ɗaya, barka dai. Alhaji Usman, Alhaji Usman ga dai Bahagon Manca nan ne yana cika hannu ne. Ba mu sani ba shin za a samu wasan nan ma wai da shi da wai a Dogo Mai Takwasara. Saboda kama gidan dambe da sauran lokaci, amma wallahi kamar an tashi dambe. Gashi nan dai ga Musa nan.
Ba kuɗi ka ba shi ba.
Wannan chairman ne na kudu kenan ai. Gashi nan dai duk inda Ale ya aza kafa shi tare da yayan shi Musa Ali Kanan Bello wallahi.
Masu kallon mu, ga wani dambe na an taka tsakanin Dogo Mai Takwasara na ɓangaren Gurmaɗa, sai Bahagon Manca na ɓangaren Jamus.
Ga wasa na kuma yanzu ya ƙara haɗuwa tsakanin Dogon Mai Takwasara, Dogon Gindin, da kuma Bahagon Manca.
Dambe nan dai Bahagon Manca ne dai. Dogo Mai Takwasara. Karan nan dai Bahagon Manca na ta kawo mai hari wallahi. Bahagon Manca ne dai da Dogo Mai Takwasara da kanka.
Ga damben nan dai.
Wallahi ga damben nan dai kamar. Ya mamai Bahagon Manca. La ilaha illallah. Ya bibigi Bahagon Manca wallahi, Bahagon Manca, amma dai ya ɗauke. Ga damben nan dai. Dogo ya sake tasowa. Kai jama'a. Kowa ya san.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai, Bahagon Manca na ta kai mai kura.
Kukan kura kura gare ku masu awaki, an na bugun ciki suka shakka ba kana bugu da ikon Allah mu je na angon Hafsa. Na gode ma Abu Sa'adu sarkin Allah shi ma na to. Ƙarya yaro ya sha bai yi ka ba ba ba.
Magana da Garba na Musa.
Kaga gobe.
Da sauraron mu, ga dambe na an taka tsakanin Bahagon Ramadan mai bakin wando na Jamus, sai Shagon Bahagon Ali Kawoji mai bulun jeans na Gurmaɗa. Ga damben nan dai, Bahagon Ramadan. Shagon Bahagon Ali Kawoji. Ga damben nan dai. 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 Ho ho. Bahagon Ramadan ya halaka Shagon Bahagon Ali Kawoji. Wallahi.
Bahagon Ramadan ya halaka shi. Masu kallon mu, ga wani dambe na an taka tsakanin Ɗantuwa na ɓangaren kudu mai baƙin wando, sai Shagon Ɗan Ashibi mai farin wando na Gurmaɗa. Ga damben nan dai. Shagon Ɗantuwa ya ce a biya su. To, ga damben nan dai an sun dawo tsakanin Shagon Ɗan Ashibi da Ɗantuwa. Gada bana ne. Ga damben nan dai. Ɗantuwa. Shagon Ɗan Ashibi. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. To, ga damben nan an dawo turmi na biyu tsakanin Shagon Ɗan Ashibi da Ɗantuwa.
A lokacin da shagon baban gida, ana dan da gidan ɗan zuru barikin sojoji, a ɗan zuru ya tafi Kano, a ya ɗauko ɗan shagon baban gida, a ya ɗauko shagon Buhari, a ya ɗauko shagon ya tafa, a ya ɗauko ɗan bahagon Maru, a ya ɗauko shagon ɗan tagaye, an yi bakwai. Sun ɗaya ne ke, an yi bakwai.
Ya kai mana ya kama.
Musa ta mana bula uba, ni aka yi bula uba. Ni na rantse da Allah, bani da aiki. To yanzu ba ga gida ya cika ba. Kai ɗari da ke baka shawari ɗan shege. Wallahi gobe zai rabu da kai. Mara kunya mutunci. Ko na yaro da baka ɗauko babban mutum ba. Baka ɗauko babba ba. Kai! A ɗauko ka ai dambe. Ka ce isa baya, buge shi isa baya. Buge shi da ce isa baya. Kai! Lokaci Allah.
Kai 800 haka ne ɗan uwa. To shi ke a ci gaba da bari. Wani abu to.
Yawa. Auta Sakago ne da Shagon Ramadan, la ilaha illallah. Ga damben nan dai wallahi. Autar Sakago shine na ɓangaren Gurma da shi ke da dogon wando. A sai kuma Shagon Ramadan na ɓangaren Jamus shi ke da gajeren wando wallahi. Wallahi ga dai damben nan dai.
Ya gaji, ya gaji.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya gaji. Ƙasar sama ne.
Wani sabon Sakago ne aka samu nan. Shagon Ramadan.
Ya gaji, ya mutu, ya gaji.
Wallahi ga shi ne.
Ga damben nan dai.
Illallah. Shagon Ramadan. Autar Sakago, wannan yaro ya kago da wani Sakago don dai yana da cin duka tsakanin. Wallahi ya rubuta kuma Shagon Ramadan.
Gaskiya Abdullahi ko kashe wani ne.